Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga mahimman kanunsu. A yau Laraba Majalisar Tarayyar Ƙasa Najeriya ta gayyaci shugaban hukumar hana fasauri domin amsa wasu tambayoyi a hukumance. Akalla mutane 12 ne suka rasa rayukansu bayan wata nakiya da ta fashe a jihar Borno, Najeriya. Babbar Kotun Kolin Ƙasa Najeriya ta tabbatar da Ahmad Fintiri a matsayin halattaccen gwamnan jihar Adamawa. Wata kotu a ƙasar Indiya ta ƙwace wani masallaci ta baiwa masu bautar Hindu domin su aiwatar da bauta. Kanin labaran kenan, yanzu koma domin karanto cikakkunsu. Sunana Yahaya Balafagi. A yau muna Laraba, 19 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 31 ga watan Janairu, shekara ta 2024. Ga labaran. Majalisar Tarayyar Ƙasa Najeriya ta gayyaci shugaban hukumar fasakauri ta ƙasa domin amsa wasu tambayoyi da ake zargin ya sanya wasu kuɗaɗe a wanda ba asusun gwamnatin tarayya ba tsawon shekara 3. Kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito, Majalisar Tarayya ta gayyaci hukumar hana fasakauri wadda aka fi sani da kwastam zuwa zauranta, haɗi da hukumar da ke bincike akan kuɗaɗe, wato PAC. Gayyatar da aka yi wa hukumar ta hannun shugabanta Basir Adewale Adeniyi ya bayyana a gabanta bisa wasu jerin tuhume-tuhume da ake masa. Cikin tuhumar da ake yi wa shugaban hukumar sun hada da wasu bayanai waɗanda ake zargin hukumar ta ɓoye na shekara 3. Kamar yadda babban akanta ya bayyana, ya ce hukumar bata bayar da bayanan kuɗaɗen ba har na shekara 3, wato shekara ta 2016, ta 2017 da ta 2018. Sannan akwai tuhumar da ake musu da cewa sun sanya haraji amma ba a ganin bayanan harajin bayan sun karɓa. Sai dai a bayanin sa, shugaban hukumar ta hana faskaurin na ƙasa Basir Adewale Adeniyi ya ce dukkan waɗannan bayanai ya bayyana su tun da daɗewa. Ya ci gaba da cewa bayanan an kwayanan kuɗin na shekara 3 dukkansu suna cikin Bankin Najeriya, wato CBN. Ya ce tun lokacin da aka kirkiro tsarin TCA suka daina sanya kuɗi a kowane asusu sai na CBN. Sannan ya bayyana cewa tun a shekara ta 2021 ya gabatar da bayanan waɗancan shekarun. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Zamfara ta bayyana cewa wata gobara da ta tashi a kasuwar Gusau ta jawo asarar rayuka da kuma dukiyoyi masu yawa. Lamarin ya faru ne a ranar Talatan da ta gabata da daddare da misalin ƙarfe 9 a kasuwar Gusau da ke jihar ta Zamfara. Babban kwamandan hukumar reshen jihar Zamfara, Hamza Muhammad, ya bayyana haka ga manema labaru. Da yake jawabi ga gidan talabijin na Channels, ya bayyana cewa gobarar ta laƙume dukiya mai tarin yawa da kuma wasu shaguna. Sannan an samu rasa rai wani na mai shago wanda mamallakin shago ne ya rasa ransa bayan ƙoƙarinsa na kashe gobarar da ƙarfin tuwo. Hamza ya ci gaba da cewa mutumin da ya rasa ransa ya rasu ne bayan da ya shiga shagonsa da nufin kashe wata gobara yayin da 'yan kwana-kwana suke ci gaba da kashe wutar. Sai dai babban kwamandan bai bayyana menene jawo sanadin faruwar gobarar ba a zuwa yanzu. Babbar Kotun Tarayyar Ƙasa Najeriya wadda aka fi sani da Kotun Koli ta tabbatar da Gwamna Ahmed Fintiri a matsayin halattaccen gwamna. Kotun Koli a Laraba ta kammala sauraron karar da aka shigar gabanta wadda jam'iyyar APC da Aisha Dahiru Binani suka shigar, suna mai kalubalantar nasarar da Fintiri ya samu a zaɓen da aka gudanar a shekara ta 2023 a jihar ta Adamawa. Sai dai alkalin kotun mai suna John Okoro ya bayyana cewa tabbas Gwamna Ahmad Fintiri ne lashe zaɓen da aka gudanar. Okoro ya ci gaba da cewa tun farko ma ayyana Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓe saɓawa doka ne.
Kuma babu wanda zai yi hakan sai baturen zaɓe, kuma duk wanda ya hakan ya saɓawa dokar ƙasa. Sai dai alƙalin kotun ya ce Aisha Ɗahir Binani ta kasa tabbatarwa da kotun cewa su suka yi nasara a wannan zaɓen, shi yasa ya tabbatar da Fintiri a matsayin halattaccen gwamna. Masu kallo, kada ka ƙwagu, labarai kuke kallo daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya TV. Za a iya bibiyar mu a adireshinmu na yanar gizo a kan Facebook Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, sai Twitter @MatashiyaTV. Kafin labaran ya dora, za mu je mu karɓi wannan saƙon.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata. Shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Zo Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa. Zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya. Shiri ne wanda ake gayyato masoya, musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka sha maya a rayuwar soyayyarsu, domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV, ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
A nan kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin ƙasa Najeriya, Dr. Umar Dikko Radda, ya bayyana cewa babu sulhu tsakaninsu da 'yan bindiga a jihohinsu. Gwamnan jihar Katsina kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin Najeriya, Umar Radda, ya bayyana haka ne a yayin da yake kaddamar da jami'ai na CPG waɗanda za su yi aiki, za su yaƙi 'yan ta'addan a yankunan. Radda ya ce sun kaddamar da wannan hukuma ne sakamakon irin yadda ake ƙara samun aikin ta'addanci a yankunan. Ya ce zuwa yanzu suna magana ne ta nuna ɓangaranci a ciki, ba wai ta nuna ɓangarancin ba, ballantana bambancin jam'iyya. Suna yin haka ne domin kawo al'umma mafita a jihohi. Ya ce wannan jami'an na CPG Da aka horar su 2,600 za su bayar da gudunmawa yadda ya kamata kuma har ya kai ga kawo ƙarshen 'yan bindiga. Sannan ya ce yana fatan kamar yadda Zamfara da Katsina suka yi, sauran jihohi ma su biyo baya domin samun jami'an na CPG. An gudanar da taron ne a babban birnin Zamfara, wato Gusau, inda gwamnonin Sokoto, Kano, Katsina, Jigawa, Kaduna da kuma Kebbi suka halatta. Akalla mutane 12 ne suka rasa rayukansu sakamakon wata nakiya da ta fashe da su a jihar Borno. Kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito, ta ce maharan da suke zargin 'yan ta'addan Boko Haram ne suka dasa wata nakiya a kusa da iyakar ƙasar ta Kamaru. An rawaito cewa nakiyar 'yan Boko Haram ce ke ake zargin sun binne kusa da ƙauyen Fulka a jihar Borno. Mutanen da suka mutu sun akan hanyar ta dawowa daga saran ice a cikin mota ibtila'in ya faru sun kai 12. Sannan nakiyar da suka binne mutane 12 ake zargin sun rasu, kuma mutane tara ne suka samu raunuka, inda aka kai su zuwa babban birnin Maiduguri domin dubiya lafiyarsu. A yayin a 'yan kwanakin nan dai ana ci gaba da samun yawan fashewar nakiya a waɗannan lokaci da ake zargin 'yan ta'addan Boko Haram ne suke binnewa sakamakon sojoji da kuma fararen hula. Sai dai jami'an 'yan sanda ba su magantu ba akan hakan tun bayan faruwar lamarin. Wata babbar kotu a ƙasar Indiya ta baiwa masu addinin Hindu damar gudanar da addinin su na ibada a wani masallaci. Hakan na daga cikin ƙudurorin shugaban ƙasar Indiya Narendra Modi na baiwa 'yan addinin su na Hindu irin waɗannan wuraren da suke kirarin nasu ne. Masallacin da kotun ta baiwa 'yan addinin Hindu na jihar Varanasi kuma sun bayyana cewa masallacin an gina shi ne akan gunkinansu na Shiba a shekaru aru-aru da suka gabata. Suka ce masallacin mallakinsu ne tun ƙarni mai yawa da ya shuɗe. Sai dai ko a kwanakin baya Modi ya jagoranci ƙwace wani masallaci. Ko da a shekara ta 1992 sai da aka ƙwace wani masallaci aka baiwa masu addinin Hindun. Masu kallo, duka-duka a nan labaran namu na wannan dare na Laraba ya zo ƙarshe. A madadin wanda ya sadan da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Balafage tare da Amina Muhammad Ruskuwa nake cewa mu kasance lahiya.